Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Oyoyo Zahra, oyoyo. Umma, ga Zahra'u.
Mutanen Kano, kai sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Sanda zuwa, lafiya lau. Ina gajiya? An zo lafiya? Kai sanda zuwa. Ɗan uwa bayan Allah, sannun ku da Allah. Yawwa.
To, ke kuma yaushe zaki zo gobe?
Sai gobe da yamma insha Allah.
To Allah ya kai, zo mu je.
Ai daga Kano take. Yawwa.
In za ki tafiya, ki daina kashe wayanki, ba fata ba don afkuwan wani abu.
Ai ba kashe wayoyina na yi ba, battery din ne ya run down. Ba ki gani na zuwa na fara cajin ba.
Ok, wallahi ko tun kafin ki zo ko na ƙosa ki zo, saboda na tsani in juya an gani ni kaɗai, na fi so idan na juya an ganki a kusa da ni.
Da ba don matsalan da na gaya miki ba, ai na so na zo kwana 3 da suka wuce. A ce ana baikon Maryam ban zo ba sai yanzu. Ai ko angon naki ba zai ɗauke ni a matsayin babbar ƙawa ba.
Ai ya riga ya karɓe ki, babu irin labarin naki wanda bai sani ba.
Baki ne ko fari?
Bari an ɗauko miki album ɗinsa.
Ɗan ina ne?
Ɗan Kano ne.
Kano? Ki ce ɗan garinmu ne. Gaskiya ya haɗu. Kin ya zaɓe. A ina ku haɗu?
A garin nan. Ya zo bikin abokin shi, ni kuma ina daga cikin ƙawayen amarya. A wajen hada-hadar biki muka haɗu da shi. Tun lokacin da ya gani, ya zana kwanta masa a rai. Bai bar garin nan ba sai da ya bayyana min da soyayyarsa. Ni kuma na amince da shi. Wannan shine kusan wata na 4 da muka haɗu da shi. A watan da za mu gama karatu kenan.
Gaskiya ya yi wallahi. Menene sana'ar shi?
Yana fitar da kaya waje kuma yana shigo da na waje ciki.
Import and export kenan.
I.
Da? Ki ce mijin naki mai kuɗi ne da gaske.
Ke? Kin ga motocin ku da yake hawa? 250,000 ya bani a baikon bikin nan kawai da za a yi.
Ce lallai mutumin naki babba ne. Allah ya sa a yi asa'a.
Amin ya rabbi. Na gode da kika yaba min da shi.
Ah, kun dawo?
Wallahi mun dawo mama.
Sannan ku da zuwa.
Gashi duk na gaji wallahi tun ma ba a fara hidimomin bikin nan ba.
Sai ka ce ita kaɗai ta yi yawo, wai duk ta gaji.
To lallai ne ke ki ji abin da na ji? Ka ji ta dai. Yadda kike ta wani zumuɗi yaushe ma za ki ji wani gajiya.
To ani na yanzu tunda kuka dawo ma jiran ku nake yi. Ku zo ku je ku aje jakunkunan ku, ku zo a gyara min kayan miyan nan. A shiga a yi min girki. Ni ma kun ga sai in samun dan huta ko? Amma duk kun cika korafi sai wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan.
Lalle kam, ki ce Umma a cika jaga-jaga yau.
In ta samu ba, kin ga wanka zan je yi yanzu nan ne.
Amma ki shiga ki fito ni ma na yi.
Shi kenan dai abin da kuka iya kenan. Wato jaga-jaga ma za a ci ba za ku yi girkin da kyau ba. To ai shi kenan. Za zo ku same ni ai kuwa.
Su Zara'u manyan ƙasa. Ina maganar labarin Sani Magaji?
Rabu da wannan.
Kai Zara'u, kin cika rawan ido da yawa. Kullum daga ki ɗauko wannan sai ki ajiye, ki ƙara ɗauko wannan ki ajiye, to wallahi ki natsa tun kafin kasuwa ta watsi.
Ai wannan kasuwar ba ta watsewa don kullum a ƙasa kaya ake.
To shi kenan naji. To waye gwanin yanzu?
Babu wani gwani.
Ni fa ko? Ban ga aibin Sanin nan ba fa.
Ai dama ba za ki ga munin shi ba saboda baki san haɗuwar namiji ba.
Ban san haɗuwar namiji ba amma na zaɓo Faru?
A'a, ya zaɓe ki da tunda shi ya ganki ya ce yana so.
Lallai kam. To da ni zan je in ce ina son shi ko kuma yaya? Shi ya ganni ya ce na so na, ni kuma na amince mishi.
To ba dole ma ki amince masa ba, waye zai ki amincewa wannan? Ga gaye har gaye amma don tsabar san kai, ke kina da Faruk shine ni kike cewa baki ga laifin Sani ba. Mutumin da ko kaya bai iya sawa ya mishi kyau ba.
Kai Zara'u, ban san sharri. Ni dai bara ne bacci in baki sai da safe.
Baka tunanin na fi dacewa da kai akan Maryam?
Kin fi mana. Ai a yanzu ma ina takaicin fara haɗuwa da ita kafin haɗu da ke.
Wannan ba zai zama da wani matsala ba in dai kana so na. Za mu san yadda za mu yi da ita.
Ina son ki mana.
Zara'u. In tambaye ki.
Ina sauraron ki.
Wani matsayi kika ba wa Faruk ɗina a wajenki?
Matsayi? Wani matsayi kuwa banda wanda ya dace da shi?
Kamar wani matsayi kenan kike gani ya dace da shi?
Saurayin ƙawata mana. Ko akwai wani matsayi ne wanda ya wuci wannan? Me yasa ke tambaya ta?
Yau da safe na tashi daga bacci, na ganki rungume da alban ɗin shi. Shine nake so in ji me dalilin faruwan hakan.
Me kike so ki ce?
Me nake so in ce ko kuma me nake so in ji?
Kar fa ki wani tunani na shirme.
Ba zan yi ba, shi isa na tambaye ki.
To, jiya ne na kwanta, sai na yi wani mugun mafarki. To da na farka kuma sai na kasa komawa bacci. Na tashi na kunna fitila don in nemi littafin da zan karanta ban samu ba. To sai na ga albam ɗin Faruk. To ina ma cikin kallo bacci ya kwashe ni. Ke da me kike tunani?
Babu. Kin san ina son shi. Kuma ina ƙaunarsa, ina kishinsa.
Kuma kina matuƙar zargi a kansa.
Idan haka ne za ki ga laifina?
Ban ga laifinki ba. Ba zan ga laifin duk wata ƙawa da take zargin ƙawarta da son saurayinta ba.
Za ki ga laifin ita ƙawar da ake zargi idan ta yi fushi?
In dai tabbas an zarge ta da yin hakan.
Zahra'u, kin san yadda zuciya take, kuma kin san yadda so yake. Bai kamata a ce na zarge ki ba, amma na kasa hana kaina yin haka. Don Allah ki yi haƙuri, na gamsu da abin da kika ce.
Ke da Allah ki ƙyale ni.
Don Allah, don Annabi ki yi haƙuri. I'm sorry.
Haba Maryam. Ya za ki yi min haka? Kawai dan kina son wannan Faruk ɗin naki sai ki ɗauka duk macen da ta gan shi ma tana so, har ki fita daga hankalinki ki fara zargin ni ina son sa. Ni fa wannan Faruk ɗin naki bai yi min ba. Kawai dai na yaba shi ne dan na ga kina son shi. Kuma ba zan kushe shi a gaban ki ba.
Ki yi haƙuri, don Allah komai ya wuce. Kin ji? Har kun ƙarasa?
Wallahi.
To sannu ku da zuwa.
Kin ko ga yadda muka dace?
Na riƙe da sanin mun dace, shi za na dinga muku ragamar rayuwa. In ka ga dama ka jana a hankali ko ka jana a ƙasa. Ba zan taɓa ƙosa da bin balle in tsinka igiyar da ta ɗaura rayuwata da rabu da ni. Faruk jani, jani duk yanda kake so.
Wato kin san wani abu? A tafiya ta ni da ke ba na ganin wani abu kamar gundura ko gintse illa aminci, aminci da kuma aminci.
To ka ga yanzu mun takura kanmu, ya kamata mu shiga ciki kan mutane da muka gayyata su kusa. Ba zan taɓa ƙosa da binka ba.
Haba Zara'u, ya na ga ranki kamar ya ɓaci.
Haba. Dubi yadda Maryam ta ƙyale mu a nan ta share mu ta je tana cin soyayyarta. Ai ko gabatar da mu mata yi ko, amma an kwaso mutane tun daga gida an zo ana taɓata musu lokaci a nan maimakon a shiga abin a yi abin da ya kawo mu. Gaskiya ne.
Haba Zara'u, kamar baki san so ba, yaushe rabon da ta gan shi.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Tunda amarya da ango sun shigo, yanzu za mu buɗe filin wasa ƙwaƙwalwa. Duk wanda yake da sha'awan
Assalamu alaikum. Sunana Farida Bature daga anguwar Gandun Albasa cikin birnin Kano. Zan ba da wani wasu ƙwaƙwalwa kuma na sa 5,000 ga duk wanda ya ba da ansa. Akwai wani magidancin da ya zo daga Kaduna, idan shi ne ba da amsar, to zan ba shi 10,000. Wani direba ne ɗan koyo ya shigo Kano, yana tafiya sai ya iso wani junction. Sai ga an yi rubutu a jikin wani ɗan ƙaramin signboard kada a shiga dama. Ga kuma 'yan sanda an ajiye su a gurin domin su kama duk wanda ya shiga dama ɗin. Amma kuma ba su kama shi ba. To ko me yasa? To, mai amsa gare ka.
Ai 'yan sandan ba su gan shi ba ne. Farida, haka ne? Akwai wanda zai iya amsawa?
Ya saka harafin L mai alamar ɗan
Ba wani abu da ya shafi L.
Wani kuma?
A gaban police ne.
Ba ɗan sanda ba ne.
To ina jin wataƙila ko motar gwamnati ke ja, shi yasa ba a kama shi.
Da alama duk cikin nan ba wanda zai iya amsa wannan wasa ƙwaƙwalwa. Farida, na baki gari.
To, shi kenan tunda kowa ya kasa. Amsar ita ce, shi da wannan direba ɗan koyo amma kuma ba da mota ya shigo Kano ba. A ƙafarsa yake tafiya. Don haka kaga dan ya bi wannan wuri ba mai kama shi. Abin da zai yaudare ka a cikin wasa ƙwaƙwalwa shine cewa da aka yi direba ɗan koyo sai kai tunanin da mota ya shigo. Ba ku tafa mun ba?
Har kun tashi daga fatan?
Ba mu tashi ba, ƙirjina ne yake ciwo.
Ƙirjinki da yake ciwo? Dama kina da ciwon ƙirji?
Mai tsanani ma.
Ayya, sannu. Allah ya sawaka. Sannu.
Sannu.
Wayo Allah, sannu.
Dama kina da ciwon ƙirjin ne ko wannan shine na farko?
Ina da shi tuntuni, ya ishe ni har matsa min.
Sannu.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Salamu alaikum. Wa ke magana?
Hello, my blood. Ok, ga mu nan zuwa. Za ku iya zuwa ku yi sallama ko yaya?
Muje.
Ka gani.
Wallahi gashi na abu har an kammala.
Har kun ƙarasa?
Wallahi ƙaraso.
To sannun ku da zuwa.
Sannun ku.
Yawwa, sannu dai. Ni fa na matsin kammala komi a zuwa ɗaura auren nan kowa ya huta. Saboda na ƙosa in ga cewa na ɗauke ki daga Hadejia na kai ki birnin Dabo.
Ni ma wallahi na ƙosa, dan Allah dan Annabi ka taimaka mu.
In taimaka miki ko in taimaka wa kaina?
Maryam, kin ga ƙirjin nan nawa na matsa min. Kuma akwai maganin da nake amfani da shi a gida. Me zai hana an basu Faruk sai su ajiye ni?
Ba matsala. Kin ga Farida ke ma akwai space, ke iya bin su wuce ko?
Ya taro?
Taro ya yi armashi. Komai ya yi babu wata matsala.
Allah.
Maman Maryam ma ta ce in gashe ki.
Allah sarki. Ni ma in Allah yadda za ni haɗe nan dai in gansu.
Kuma ma ta ce ko ke baki samu daman zuwa ba, ita za ta samu lokaci ta zo miki.
A'a, ba sai ta zo, ni da kaina ma ni za ni insha Allahu. Ai, ba sai ta zo ba ma. Sai to Allah sanya alheri. Allah ya kana 'yan baya.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya gajiyan taro?
Alhamdulillah. Wace take magana?
Zara'u ce.
Wace Zara'u kenan?
Ni ce ƙawar Maryam wacce muka taho daga Haɗeja tare. Ni ce wanda ban da lafiya ɗin nan.
Oh, na gane. Ya garin?
Lafiya ƙalau. Na bugo ne dama mu gaisa.
Allah sarki, na gode. A wace unguwa kike?
Hausawa, Sabon Titi.
A, kusa da ofis ina kenan ai.
A'a. A ina ofis ɗin naka yake?
A kan Zoo Road, gidan mai tangaran. Ina fata dai zaki riƙa biyowa muna gaisawa ko?
Insha Allahu.
To shikenan. Ina jiran zuwanki. Wannan ce namba ki?
Eh, lamba ta ce.
Ok, zan yi saving ɗinta. Ina sauraron zuwanki ba.
Na gode. Sai na sake kiranka.
Ok, sai an yi.
A duniya, wayo duniya.
Ka san wacce ta kira ni?
A ban sani ba.
Ina wata yarinya ƙawar Maryam wacce muka taho da ita nan ba ta da lafiya?
Ita ta kira?
Ita ta kira. Yarinya fa ta gaya ma cewa ta yi min ɗin nan amma ba da nuna a gaban Maryam.
Ka ce ina jin to ita ma ta yaba kenan.
Ah, Tuni? Na gane dama tuntuni. Ai in ba hankali ba muna zaunan nan tare da kai zaka ji wata mata ƙara kira.
Allah, na san ka ai mutumina.
Abin ba a jini ne.
Na sani, na san ka ai.
Kai?
Sannu malama.
Sunana ba malama ba, sunana Fatima. Ke kuma fa?
Zara'u.
Ai duk sunan iri ɗaya ne, ya sanar da ni zuwanki, in kin zo ki shiga.
Bismillah shigo. A'a. Babban bako, amin alaikum salam. Iyaki. Ai na ɗauka daga ranar shikenan kuma kin yada zumunci.
Kai kuma ranar da muka yi waya da kai sai ka share ni, na daina jin ɗuriyar ka sai da na kira ka, ko ɗan text ɗin nan babu.
Ki haƙuri, kin san al'amuran namu ne na yau da kullum. Ayyuka suna mana yawa.
Haka ne, ya aikin?
Lafiya lau, ya duniyar ki?
Duniya ta? Wace duniya nake da shi da zan ba da labari? Ai ku ke da duniya.
Kuma kuna da taku duniyar. Duniyar ku daban, tamu duniyar daban. Yadda kika yi wanka haka, ai na san cewa zaki shaci wata duniya taki.
Faruk kenan. To ina wanka yake a nan gurin?
Haka zaki ci. Amma ni fa wannan watsa ruwan da kika gaskiya ya ɗaga ni ya ɗaga ni da ƙasa.
Kar fa ka sa in ɗauka da gaske kake yi.
Biki ma ɗauka ba? Wani miki tambaya tukunna. Wannan shigar da aka yi musamman dan ni aka yi ko kuma an yi ne dai daga wani guri kika zo nan?
Daga gida nake na zo nan kuma daga nan gida zan koma.
A'a. Wannan ai sai ki canja min tunani.
Kamar ya in canza maka tunani.
In ɗauka cewa ina da wani matsayi na musamman.
Da ka ɗauka baka da wani matsayi ne?
Matsayi na musamman fa yana nufin ka ware wani guri a cikin zuciyarka ka mallaka wa mutum.
A'a, matsayi yana nufin ka mallaka wa mutum duka zuciyarka gaba ɗaya.
Amma kin san da haka kike ƙoƙarin bani wuri na musamman?
Nake ƙoƙarin baka ko kuma na baka.
Ina ganin lokaci yayi da ya kamata in baki wani sirri.
Kishi nake.
Kishin me kuma?
Saboda na san Maryam ta riga ni samun haka.
Wa ya gaya miki? Ni ba kika na je garin su, na je ne kawai mu hira. Da na gama kuma in juya. Ba mu taɓa zuwa shopping da ita ba.
To?
Allah ya yanduhu dan samun hasken ka.
Hello? Dala ki ɗan yi haƙuri ina wajen meeting ne. Eh, idan na gama zan kira ki. Yawa.
Wata ce kuma?
Maryam ce wadda kika fata taka. Ki yi hanzari mu gama wannan shopping ɗin mu ci.
To.
Ki duba dai. Amma gaskiya na yi missing tintini da ban haɗu da ke ba. Ga zumar soyayya na je ina ta shan maɗacinta.
To ai sai kai ta sha har ta ishe ka. Kaga sai ka ɗauki darasin daina neman budurwar ƙauye kenan.
Zara'u kenan.
Duniya labari, abin da kai shi za a yi ma, ko da muni ko kyakkyawa, duniya ba madawwama ba. Duniya labari, abin da kai shi za a yi ma, ko da muni ko kyakkyawa, duniya ba madawwama ba.
Me yake faruwa ne? Kwanan nan biyu ina ganin damuwa a cikin fuskarki. Ya aka yi?
Umma, ina samun gagarumin canji daga wajen Faruk. A kullum ji nake kamar zai subuce daga hannuna.
To me ya faru?
Ya daina kirana, sai dai ni in kira shi. Kuma idan na kira shi kullum sai ya bani wani uzuri ya kashe wayansa. Na rasa me ke faruwa.
To abin da nake so in gaya miki, ki yi haƙuri ki dogara ga Allah. Ki dogara ga Allah, ki kuma yadda da uzurin da yake baki. Kuma ki daina sa kanki a cikin damuwan abin da ba na damuwa ba ne. Ki yadda da ƙaddara. Idan Allah ya ƙaddaro Faruk mijinki ne, sai fa kin aure shi. Don haka ki daina ɓata lokacinki, ki yi haƙuri ki ci abinci. Kin ji ko?
Duniya labari, abin da kai shi za a yi ma, ko
Kamar ya fa?
Faruk, ka canza min yadda kake min yanzu ba haka kake min da ba.
da muni ko kyakkyawa, duniya ba madawwama ba.
Eh, na canza salon yadda zan riƙa yin komai nawa ne.
Ko zan iya tambayar menene ya kawo canjin?
Na ɗauka ni ma kamar kowane mutum ne, ina da ikon caccanza al'amura na zuwa duk yadda nake so.
Haka ne. Dama na kira ne in tuntuɓe ka akan maganar aurenmu. Gaskiya na ƙosa in ga mun zama miji da mata ni da kai.
Ki gane yanzu waya ta babu caji. Kin gane yanzu waya ta babu caji a kowane lokaci daga yanzu. Tana wannan phone. Me zai hana mu bar wannan maganar sai kin sake kira na?
Kamar yaushe kenan?
Kamar nan da Monday.
Monday? Kwanaki fa 5 kenan masu zuwa.
Eh, kin san ina da yawan ayyuka. Ya katse wayar, ya kashe ta gaba ɗaya.
Umma, to zan tafi makaranta.
To ni kin ga kuɗi na kenan. Ki kama hanya ki tafi.
To ai ₦100 nan ba ta ishe ni ba.
To ni ba ni da wasu kuɗin.
To sai na biya shago na karɓa.
Sai kin biya shago tukunna ki kama hanya ki tafi makaranta? Makaranta?
To ni ta mun kaɗan.
To shikenan, ba ni kayana ki zo ki nemi guri ki zauna. To ki kama hanya ki tafi.
To. Zan fara alaikum su. Ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Sai na dawo.
Sai kin dawo.
Kuma kar ki biya shagon nan, na gaya miki.
To.
Zara'u.
Ha?
Na'am.
Wani zai zo gashe ki gobe.
Waye?
Wanda nake so.
Dan ina ne?
Ɗan nan ne. Kuma ya nuna yana so a gama komai da wuri.
To, ni daman a shirye nake. Ke kika tsaya daman ruwan ido.
Allah ya duhu dan samun hasken ka.
Hello?
Halo?
A, ki a haƙuri da Allah, ina tuƙi ne. Ma yi magana anjima.
Yanzu Faruk haka zai yiwu?
Kullum ban da daman yi maka magana, ko yaushe kana cikin uzuri.
To shikenan. Idan ba za ki iya ba sai ki samu mafita, kin ji ko?
Duniya labari, abin da kai shi za a yi ma, ko da muni ko kyakkyawa, duniya ba madawwama ba. La la la. Ah. Ooh.
Mama, ina so ki mun izini in je Kano don in je in samu Zahra in magance matsalata.
Gaskiya ne. Gaskiya ni ma na fuskanci matsalar ki tana da yawa. To yanzu yaushe kike so ki je Kana?
Yau.
A'a. To ai da kin bari zuwa gobe. Kin ga akwai abin da zan bayar a je a siyo wa maman Zahra'u. Sai ki tafi mata da shi ko?
Ba za a iya siyan su yau in wuce da su ba?
A'a, a yau da goben duk ɗaya ne gurin Allah. Kin ga gobe sai ki tafiya ki da sassafe in Allah ya kai mu ko?
To, Allah ya kai mu.
Yauwa.
Mama, ki mun addu'a. Ina jin gabana yana yawan faɗo.
Ba komai in Allah ya yarda, ba abin da zai same ki, lafiya za ki je, lafiya za ki dawo. Kin ji ko? Yawwa, Allah ya yarda kalau za ki je ki dawo abinki.
Halo, Zahra'u. Na'am. Ina nan zuwa gobe.
Lafiya? To shikenan, sai kin zo. Hello Faruk. Maryam ta kira ni yanzu yanzun nan wai za ta zo Kano mu tattauna wata matsala. Eh wallahi. Zan fito yanzu ma haɗa shagalinku. Lokaci yayi da ya kamata mu zama miji da mata.
Gaskiya ne. Dama ina jiran lokacin da zaki gaya min wannan. Yanzu me abin yi?
Wani hukunci ka yanke akan al'amarin Maryam?
Hukuncin da ya dace mana. Kawai zan gaya mata cewa shekar ta tashi da kanta ta dawo kanki.
Kaina, kai sai ka faɗa mata haka?
Ha, wannan abu ne fa da za ta sani ko ba da ko ba jima. Za mu tsaya muna ɓoye-ɓoye ne?
Ba za mu yi a ɓoye-ɓoye ba, amma in lokacin da ya kamata ta sani ya zo sai a sanar da ita.
Yanzu shine lokacin da ya kamata ta sani.
Ba yanzu ba ne, idan Maryam ta sani yanzun nan, ba za mu taɓa yin aure da kai ba kwata-kwata, kuma mahaifiyata ba za ta taɓa amincewa ba. Ba na so duk wanda ya san ka da Maryam ya san kai ne mijin da zan aura har sai bayan an yi auren. Ka fa san an muku baiko da ita.
Amma ai mahaifiyarki ta fi ƙaunar ki a kanta. Ina mamakin dalilin da zai sa mahaifiyarki ta ƙi yarda ki aure ni kawai saboda mun taɓa soyayya da ita a baya.
Mahaifiyata ta fi ƙaunata a kanta, amma kuma hakan ba zai sa ta goyi bayana ba akan rashin gaskiya.
Duniya.
Na san bai dace in aure ka ba, amma kuma babu yadda na iya saboda ba zan iya hana wa zuciyata abin da take so ba. Na kamu da son ka, kuma ban san yadda za a yi in ƙwace ba.
To yanzu me abin yi?
Yaushe kake tunanin za mu yi aure?
Ko gobe ma.
To bari ka ji yadda na shirya abin. Ina so ka kira Maryam yau da daddaren nan, ka faɗa mata za ka yi tafiya, za ka je ƙasar waje, kuma ba za ka dawo ba sai nan da wata 2. Kaga za ku yi sallama a haka kenan. Layinka da kake amfani da shi ka cire shi ka sa sabo. Saboda in ta kira ka ta ji ta kasa samun ka, kaga a matsayin kana ƙasar waje kenan. Ni kuma idan na koma gida, zan sanarwa da mahaifiyata akan wanda nake so na aura zai turo magabatansa. Na san ba za a samu wani matsala ba.
Tunda ni na ganka na ce ina so. Kaga sai ka turo magabatanka a satin nan kenan a gama komai. Amma kuma ka san dole Maryam tana ɗaya daga cikin mutanen da za su yi hidimomin bikina. To kaga idan ranar ta gabato, sai mu ce za ka yi tafiya. Za ka tafi ƙasar waje, ba za ka samu damar zuwa wajen bikin ba. Amma za ka turo masu wakiltanka. Kaga sai ka turo abokanka wanda Maryam bata taɓa ganin su ba kuma bata taɓa ganin hotonsu ba. Faruk Umar kenan. To kaga Umar ne sunanka a katin bikina. Haka kuma a bakin waliyaina, waliyanka da kuma bakin Sankira. Kaga za a ɗaura auren Umar da Zahra'u kenan a sadaki miliyan nawa?
Miliyan 40.
Kaga daga nan kuma bayan an gama biki, an gama hidimomi da komi da komai, duk abin da zai faru sai ya faru. Kuma duk wanda zai sani sai ya sani, amma kuma ya sani a makare. Duk kuma wanda zai yi fushi zai yi fushin shi, amma na san zai huce. Sannan duk wanda zai buɗi baki ya ce na yi abin da bai dace ba, na san zai haƙura ya ci gaba da hidimominsa. Sai tarihi, me ka gani?
Haka ne. Amma bakin burge ni. Kin san abin da ya kamata? Ya kamata ki koma rubuta littattafai ko kuma labari irin na wasan Hausa. Game da Maryam kuma, bari ki ga yadda za a yi yanzu.
Duniya labari, abin da kai shi za a yi ma, ko da muni ko kyakkyawa, duniya ba madawwama ba.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, my blood.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, my blood.
Ya aiki?
Lafiya lau, ya gida, ya kuma mama?
Lafiya ƙalau.
My blood. Wata tafiya ce ta kama ni gobe da sassafe zuwa ƙasar waje in Allah ya yarda. Sai na ga cewa ya dace in bugo in sanar miki, in kuma fahimtar da ke wani abu da na san ya wargaza miki tunaninki. Saboda ba zan so in tafi in barki haka ba, in na tafi na barki haka na san cewa zaki ji jiki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Ina jin ka, sauri ka faɗa min.
A matsayinki na matar da zan aura, na ga ya dace ne dama in jaraba ki. In jaraba ki ta hanyar yi miki wulaƙanci da ja haka da baya da gare ki, sai in gani shin zaki jure ko kuma a'a zaki share ni. Amma wani abun mamaki shine sai kika jure, biki share ni ba. To a zahirin gaskiya ba yanzu na niyyar in daina miki haka ba, na so in ɗau tsawon lokaci ina miki haka. Sai wannan tafiya ta kama ni, da wannan tafiya ta kama ni kuma na ga zan daɗe, sai na ga bai dace a ce na cutar da ke ta wannan hanyar ba. Ya kamata in bugo in sanar da ki. Abin da ya sa na bugo in sanar da ke kenan. Kuma ina son tabbatar miki da cewa kin ci jarabawa. Insha Allahu auren mu zai kasance da zarar na dawo.
My blood, ka tayar min da hankali. Na rasa inda kaina yake har na fara ramewa. My blood, me yasa zaka min haka? Me yasa zaka gwada ni? Bayan kana da tabbacin cewa ina son ka. Ka gigita min da rayuwata. Na yafe maka. I love you so much. Ina son ka fiye da duk yadda wata mace take son wani namiji a duniya. Kar ka bani, ka ta so na har abada.
Kin gane? Abin da nake so ki gane shine ki ɗauka cewa komai ya wuce. Abin da ya faru a baya ma bai faru ba. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Kuma da zarar na dawo Allah ya da za a yi auren mu. Kin gane? Yanzu ga bakin da za mu yi tafiya tare da sunan sun zo. Idan na gama da su zan saki kiranki. Kin ji ko?
Yaya?
Faruk ya dawo gare.
Aha, babu da zuwa Kano. Kin ga kin sa na zubar da shinkafa kuma. Kai, na ji daɗi.
Me haka? Ba kya gani ne kike buge mutane ko dan yau kina amarya?
A'a, an Hafsa, wallahi ban ganki ba ne, ina ta sauri sauri ne muna shirye-shirye.
Shirye-shirye, bashin an ce mu ma mijin baya ma ƙasar?
A to ai mu dama ƙawaye muna da wani abin da za mu yi daban. Kuma ai ba za mu yi biki shiru ba dan ango baya nan.
Lafiya?
Gaskiya abin da zai hana ni dambe yau ɗin nan dai kawai dan ina amarya ne.
Dan ba kuma ke dawa.
Tela mana.
Kaɗan kika gani inda tela ne. Yanzu ya kuka yi? Kin bar masa kayan ya riƙe ne?
Ya ce zai ƙara samun guda biyu nan da minti 30.
To masha Allah.
Zara'u, ya kamata a bani hoton Umar ɗin nan in gani wanda ya yaƙi nan da nan kuma ya ci nasara.
Gaskiya fa.
Ba ƙarya, kyakkyawa ne wallahi. Dole ne ya ture Sani Magaja ai ba ƙarya.
Na zaki?
Ni da ku same ni a wajen aka ji da zaman ƙaddarar nan wallahi.
Zaman farin ciki ko zaman ƙaddara ki ji yarinya.
Kai. Kai. Gaskiya. Hajiya Hau, kin yi ƙoƙari fa a bikin nan. Ba wanda zai ga bikin nan zai ce yarinyar nan mamareniya ce. Dan ko ubanta yana raye iya abin da za a yi kenan.
Duk abin da mutum zai yi, matuƙar ya dogara ga Allah, yana samun nasara. To ni nasara ta na same ta ne sakamakon dogaran da ne da Allah.
Wannan gaskiya ne, Allah ka ba mu ikon dogaro da shi.
Allah zai sa an yi sa'a.
A'a, ina su wannan din?
Bayan sun tsaya sai na ma suke ta faman yi. To, ke ma Umma kin kusa tara taro haka ko?
Kai, wannan ban taɓa ganin yarinya mai son ɗokin aurenta irin wannan yarinyar ba. A'a,
A gaskiya ki wallahi, ni ma ban ga laifin ki ba.
haka ne?
To, Zahra'u yanzu gashi nan za ta bar gidan ni saura ni ma in bar gidan.
Au, dama hakkin ka je da zama da mu? Har kike ƙoƙarin ki bar mana gidan? Ki tafi gidanki?
Umma ki rufa min asiri dan Allah.
Ta tufa asiri kai daga cikin faɗa?
A'a ki rufa min asiri. Ni na isa? Dan Allah Umma ki haƙuri.
Sannu. Malama ki zo in ji Zara'u.
Sun fito ne?
Eh, suna sama.
Ni wallahi sun cika lawa da yawa abin da za a je a yi sha 'yan mintuna sun zauna ni wallahi na gaji.
To ki tashi ki je man.
To aikin Umma ce ko kin cika shiga rai ko da ne tunanin zan maki sai ki ga na gagara. Umma bari in je wajen su ga jakata nake ajiye.
Kin ji ko? Shi sa fa bana so yaran nan su bar min ta bar wayar Maryam. Ai ba a minti ɗaya zaki ji a nan dame ka da bugawa kin gani yanzu. Kai.
Ai da man ɗaga wayar su in gaya miki ba abin nan ba ne. Ran nan da aka kirawo Amina in gaya miki ina ɗaga kafin in ce salamu alaikum sai ji ne an ce wai yar iska shegiya wai kina gida ne? Na ce ba ta nan. Na ce ikon Allah.
To kin ji yanzu ma ta saki gani? Waɗannan yara. Dan Allah ki gani. Ai yawo da suke da hoton saurayi ma sai ai ta yawo da shi wallahi ka.
A to barin ga gogan nata. Ke ta magana wani wai goganta goganta goganta.
Au. Hoton saurayinta ne ma.
Wannan ai Umar ne wanda ya auri Zara'u. Hannan fa ya zo ya gaishe ni fa.
A'a, Faruk ne fa.
A'a to tsaya ki ji. Amina! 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 Je kira mun Zara'u.
Duk fa abin da za mu yi na yau ne kawai ban ga amfanin kashewan kuɗin nan da muke yi ba. Kun ga wannan kuɗin da muke ta faman kashewa da ma samu muka yi abin da ya zama dole a yi shi a shawara ta fa kenan.
Kuɗi su mutu akan mu nuna gazawa. Ni so nake ai abin da ba a taɓa yin irinsa ba.
Ko me zaki a duniya an yi irin su Zahra'u.
Maryam yake zo in ji Umma.
Don Allah ku yi sauri ku yi mu tafi. Kun ji?
To ai ki je ki gama da Umma. Ya dai? Wayyo Allah.
Umma gani.
Maryam, waye wannan?
Duniya labari.
To ya kika shiru, ki gaya mata mana.
Shi za a yi ma ko da
To Umma, ke kin san kowa yi si na faɗa miki.
Duniya ba madawwama ba.
Da gaske wannan shine wanda zai aure ki? Je kira min Zara'u.
Lafiya, Umma?
Wannan ai da shi aka ɗaura wa Zara'u aure. Kuma har cikin falon nan ya zo ya gaishe ni.
A'a, Umma, baki dai gane shi ba. To ai mijin Zahra'u ya fi wannan haske.
To kin ga, je ki ce mata ta zo, amma kar ki ce mata komai.
Baki dai gane shi bane, kin san suruki ba kura masa ido ake yi ba.
Haba Hajiya Zainab, bari dai ta zo. Zara'u.
Na'am.
Waye wannan?
Bacci nake ko ido a buɗe na ga zaɓen.
Kina nufin ki ce Umar saurayin Maryam kika aura?
Wai ƙawata ita ce take so, ni hakan ne ban ganowa. Faɗi in ji ƙawata, don kwani dai ban tabbatar ba. Wanga lamari ne da ya faru, ji nake ba ni bace ba.
Zara'u, kina nufin ki ce Faruk kika aura?
‘Yar uwata kin ci amana ta, na bar ki da Allah.
Wallahi sai na kashe ki. Ku bani kashe shekiya. Allah ku bani kashe shekiya.
Za a yi haka ba Hajiya. Allah ya haƙuri. Ba za a yi.
Sake ni. Ku sake ni nace. Ku ƙyale Ku ƙyale ni wannan ƴan iskar tsinanniya. Wannan ku rabu da ni. Ku ƙyale ni, ku sake ni.
Zan gushewa.
Me faru? Me faru? Ku fito da ita Farida. Ku kai ta asibiti malam, ku fito da ita. Ku fito da ita, ku fito da ita malam, ku kai ta asibiti malam. Ku kai ta asibitin malam. Ba komai. Ku je ku. Wannan yarinya, wannan yarinya. Ku fita, ku fita da ita. Ku fita da ita, ku fita da ita. Ba komai. Su je ƴar iskar yarinya. Tsinanniyar yarinya shagiya. Mace amana. Ku ƙyale ni, ƙyale ni hajiya. Kyale ni hajiya. Kyale ni. Ya haƙuri da Allah, me hakan nan ne? Kin gani. Wallahi ku sake ni. Ku sake ni tsinanniya. Tsinanniyar yarinya mai cin amana. Ni ba za yi wani kai, kai, ƙwace mu kayana. Kwace mu kayana. Wace ma ku je ku dawo min da shi. Ku je ku dawo min da wayancan kayan ma. Ba za a kai su ba, ku dawo da su. Kuma auren ne sai an warware shi wallahi. Sai an warware shi wallahi. Ke ni kowace mace ma na sallame ta. Sai na sallame kowa, Allah ya ba da alheri. Allah ya ba mu alheri. Kowa ya kama hanya ita. Ku tafi, ku tafi matan nan, ni dan na sallame ku, na sallame ku. Na gama sallama ku. Kowa ya kama hanya ita. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ina jinki, ina jinki.
Yawwa, don haka duk rantsi kada ka sake ni. Ina tabbatar maka komai zai lafa, kowa zai haƙura. Za su haƙura su ba mu mu yi zaman mu babu yadda suka iya da mu.
Ina me zai sa rabu da ke? Ai aikin gama ya gama tun da na aure ki. Kin ga idan har ke ga na rabu da ki, to ki tabbatar da cewa ta kaba ta zaki. Muddin kuma kina rayi, ina rayi, to zan kasance tare da ke har abada, har ƙarshen rayuwata.
Na gode, ka kasance a tare da ni.
Kowane irin zama kuma ya kama zan yi da ke. Wai yanzu ma ina ke ne tukun?
Ina gidan antina. Ka kira ni nan da anjima zan faɗa maka me za mu yi next. Sai ka zo.
Na shiga uku na lalace. Mutanen da na yarda da su sun haɗa a lokaci ɗaya sun ci amana ta. Ma mutuwa zan yi. Ba zan iya rayuwa ba Faruk ba. Me yasa Zahra'u ba je ta nemi wani ta aure shi ba sai saurayi na? Faruk, me yasa za ka min haka?
Ba mijinki ba ne. Inda Allah ya kaddara mijinki ne, da za ki aure shi. Ki kaddara haka shi yafi alheri a gare ki.
Mafi alkhairi kenan Umma Faruk. Na rasa mafi alkhairi a rayuwata.
Subhanallahi. Kake sabo Maryam. Dan Allah ya jarabce ki? Ai Allah mai iya baki wanda ya fi shi ne.
Babu wani namiji a duniya mafi sharrin Faruk Maryam. Shi ne wanda ya fi cin amanarki, ba Zahra'u ba. Shi namiji ne ya fi Zahra'u ƙarfi. Zahra'u ba za ta nuna masa ƙarfi ta aure shi ba. Ya fi Zahra'u arziki. Zahra'u ba za ta nuna masa kuɗi ta aure shi ba. Ya kamata a ce ya fi Zahra'u hankali da tunani don ya girme ta. To ina hankalinsa yake ya auri ƙawarki? Alhalin ya sani? Kawai ya daina son ki ne, ya koma son Zahra'u. Da yana son ki ba zai bar ki ya aure wata ba, tunda ba auren dole aka yi masa ba. Ki yi amfani da hankalinki kadda ki zubar da hawaye akan Faruku. Bai cancanta ba.
Farida, Faruk yana sona. Inda baya sona ba zai yi baiko a kaina ba. Akwai dai abin da Zahra'u ta mishi ta ɗauki hankalin shi ne.
Babu abin da ta yi masa. Baikonku kuma lokacin da yake son ki ne. Yanzu ina baikon yake? Ko mantawa da baikon ya aure ƙawarki? Ya aka yi son da yake miki ya ƙare a baiko. Ita kuma son da yake mata ya kai har ga aure. Kin taɓa ji inda mai son ka ya zaga ya aure ƙawarka? Maryam, na sani rabuwa da wanda kake so yana da karya zuciya, amma dole ki yarda ya rabu da ke.
Abin da ya karya a jikina, ya karya zuciyata.
Salamu alaikum. Amu alaikum assalam. San da zuwa.
Allah ya sauke. Ki haƙuri Maryam. Ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki auren nan sai an warware shi.
Ai babu wani maganan warware aure kawai. Ki bar su. Ta dai ai addu'a Allah ya bata wani.
Dole sai an warware shi. Wani irin cin amana ne wannan? Saurayin ƙawarki? Ki je ki aure shi? Yarinyar nan ta wulaƙanta ni. Ta ɓata sunan gidana. Kayana ma na ɗaki na hana a kai mata ko cokali.
Baki ƙyale su kawai.